Mutanen da suka yi tawaye jama'a, waɗanda ake kira rebels, ana zaune gwamnati lafiya lau, sai wasu mutane suka yanke daga gwamnatin ko daga gari suka koma gefe guda suna yaƙar mutanen gari. Shin waɗannan mutanen kai tsaye ake yaƙar su, ko kuwa sai an je an yi musu wa'azi, an zauna, an fahimtar da su, an nuna musu haɗarin abin da suke yi? Malam ya ce malamai sun yi saɓani, ikhtalafu hal yud'auna qabla al-qitali am la. Za a kiraye su a zauna da su a yi musu gargaɗi, ko kuwa kawai sai afka musu da yaƙi? Wal muradu bid da'wa da'watul imami aw na'ibuhu qabla muqatalatihi. Ma'ana shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko gwamna ko wani wanda yake da iko, shin wajibi ne je kira 'yan tawaye ko 'yan ta'adda ya gargaɗe su tukuna? Malam ya ce wa hadha fi hali i'tisamihim wa ta'azzur iqamati al-haqqi alaihim duna qitalin. Ma'ana ya zama sun gudu daji ko sun je sun fake a wani wuri wanda ma an ce za a yaƙe su sai dai a bi su can inda suke, amma in sun faɗo muku gari ne, wannan kai tsaye za ku afka musu ku tare yaƙin, daga nan kuma ku yaƙe su. Amma suna yaƙin sarika noƙe ne, sun fita bayan gari sun ɓoye, sai su zo su kawo muku farmaki. To shin ko za a zauna da waɗannan a gargaɗe su da makamantansu? Daga ƙarshe abin da malam ya tattauna ya ce wa hasiluhu anna da'awatahum yunzar fiha ila ma yatarattabu min al-masalih. Za a dubi akwai wata maslaha na a zauna a kira su a gargaɗe su a yi musu wa'azi, in akwai a yi haka. Fa in yurja ruju'ahum an ghaibihim an ghayyihim tustahabbu da'watuhum. Idan ana fatan an zauna an gargaɗe su za su bar wannan abin da suke, shikenan. Idan kuwa ba a fata, to shikenan, wannan kuma al'amari ya rage, sai a ci gaba da yaƙarsu. Don haka malam ya ce wa in ghalaba zalika tajibu, wa in kana yukhsha ilhaqu ad-darar bil muslimina bi ta'khirihim li'ajali ad-da'wa wajaba tarkuha, wallahu ta'ala a'lam. Idan ya zama jama'a a je a zaunar da su a yi magana da su, wannan jinkirin a zauna da su zai ja su ci gaba da cutar da musulmi a wani wuri, to shi kenan wannan sai a afka musu. Amma in ya zama babu wani haɗari dangane da jinkirin da za a yi na aje a zauna da su, to babu laifi aje a zauna da su ɗin, a faɗakar da su, a nusar da su, a wayar da kansu da makamantan haka. Wato irin waɗannan halaye da ƙasa Najeriya ta samu kanta a yau da jiya da shekaran jiya, dukkan waɗannan halayen sun faru a musulunci. Don haka inda za a tafi wurin malaman musulunci, su gaba ɗaya duk suna da mafita akan haka da ikon Allah. Ka karanta littafin Albidayatu wan Nihaya ta al-Imam al-Hafiz Ibn Kathirin Dimashqi. Ibn Kathirin di ya jero waɗannan irin abubuwan da suka faru a tarihin musulunci. Al-Imam Zahabi a cikin littafin shi Tarihul Islam di ya kawo waɗannan abubuwan. Ibn Taymiyyah in kana karanta Majmu'ul Fatawa di ya kawo waɗannan abubuwa.